Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Kamar yadda muka saba, muna zaƙulo muku addu'o'i mujarrabai, addu'o'i masu matuƙan tasiri domin ƙara taimakawa jama'a domin wato fita daga ƙunci ko kuma yaye damuwoyi daban-daban da matsalolinsu daban-daban. Yana daga cikin wato matsalolin da mutane ke yawan fama da shi shine matsaloli na sihirce-sihirce. Kuma abin da ya sa wani lokaci sihiri da wasu matsaloli suke tasiri shine kasancewar ba mu da kowace irin kariya tare da mu. Kuma kamar yadda muka sani, shi ɗan adam yana buƙatan kariya ta yadda duk abin da zai same shi yana buƙatan wato akwai abin da zai kare wato kafin wannan abin ya iso gare shi. To babban kariya da ɗan adam zai iya samu shine kariya a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya kare ka, to babu wanda zai iya cutar da kai. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Kenan tunda babu abin da zai iya isowa gare mu sai abin da Allah ya ƙaddara, to muna iya neman kariya a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana duk wata sharri ko makircin mai makirci ko sihirin mai sihirci ko tsubbun mai tsubbu ko kaidin mai kaidi ya zo gare mu. Hanya kuwa da za mu bi mu kare kawukanmu, addu'a na daga ciki. Yawaita addu'o'i yana daga ciki. Akwai addu'a da aka ruwaito daga fiyayyen halitta Annabi Rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake cewa duk wanda yake karanta wannan addu'a zai samu aminci daga sharrin mutum daga aljani. Kai tsaye ba tare da mun yi dogon bayani ba, zan kawo muku wannan addu'a ɗin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa amanu min aljinni wal ins. Wannan addu'a amana ce daga sharrin mutum da aljani. Ga addu'a kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illallah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ashhadu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. Wannan ita ce addu'a da ake so kullum ka karanta safe da yamma, wanda za ta zama wato kariya gare ka. Allah zai kare ka daga sharrin mutum da aljani. Addu'an kuma tana da matuƙar tasiri. Abin da kake cewa shine da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, kuma gare shi ka dogara, shine Ubangijin al'arshi mai girma. Duk abin da ya so shi yake kasancewa, abin da bai so ba ko ba zai taɓa aukuwa ba. Kuma ka shaida Allah yana da iko akan komai, kuma yana da ilimi, wato iliminsa ya kewaye komai da kowa. Sai ka ce Allah ina neman tsarinka daga sharrin kaina da sharrin dukkan abu mai rai, dukkan abin halitta. Kai za ka yi riƙo da ita, kuma kana nan ka tsaya a hanya madaidaiciya, wato kana nan madakata. Wannan ita ce addu'a ɗin. Idan ko da jin fasaranta ka san kan idan Allah ta'ala ya kare ka, to shi kenan ka samu kariyarsa. To ba za mu tsawaita ba, muna ƙara kira ga masu ziyartar wannan channel, idan wannan shine karon farko ko kuma ka daɗe kana ziyartar mu baka danna mana alamar subscribe ba, to ka duba da ƙasan wannan bidiyo inda aka rubuta Alwahada African TV, za ka ga subscribe da jan rubutu. Duk wanda ya ga subscribe ɗin nan da jan rubutu ya nuna bai danna ba, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa, shi ma ka taɓa, sai ka danna all, wato dukkan program ɗinmu idan muka yi a riƙa sanar da kai. Idan kai wannan, Insha Allah subhanahu wa ta'ala, duk sanda muka yi wani program mai kyau mai muhimmanci za a sanar da kai. Idan ko baka yi ba, za ka iya rasa shirye-shiryenmu. Muna iya faɗan abubuwa masu amfani da yawa ba tare da ka sani ba. Ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Mun gode da ci gaba da addu'o'i da kuke mana da zumunci da kuke mana. Allah ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana lafiya, ya ba mu albarkacin wannan rana ta Juma'a, ya sada mu da alkhairan da ke ciki. Da waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum.